Sarauniya, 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 kin sace min ni zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah ba ni so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Yau ta kama ranar Talata, 4 ga watan 2 shekara ta 2020. Misalin ƙarfe 11 na safe, jami'an tsaro suka fiddo da Kaftin Haidar daga cikin police station da zummar sa sha mota zuwa kotu, wanda har lokacin hannuwansa ɗaure suke da ankwa. Gaba ɗaya 'yan jarida suka taso kansu suka yi musu dafifi, domin daman shi suke dakon gani, kowa da tambayar da yake jefo masa. Wani daga cikin 'yan jarida ya ce, "Yallaɓai Kaftin Haidar, duniya ta san kai jarumi ne na wajen ladabtar da 'yan ta'adda da kuma ƙoƙari wajen aikinka da sauransu. Shin ya aka yi lokaci ɗaya jarumtar taka ta juya salo zuwa ga makashin mata ba tare da laifin komai ba?" Wata mace ɗaya daga cikin taron 'yan jaridun ta watso masa tambayar ta ita ma da faɗin, "Shirin da kai kenan yana nuna cewar da gaske ka ci amanar Kaftin Bala abokinka kuma abokin aikinka na kashe masa matar da zai aura da kai kamar yadda rahotanni suka nuna." Da ƙyar Haidar ya dube su ya ce, "Babu abin da zan iya furta muku a halin yanzu, illa dai zan iya cewa Allah shine alimul gaibu, kuma shine ya san yadda zai yi da lamarin ganin gaskiya ta fito ko da yaushe ne. Ko da bayan raina ne kuwa ina fatan hakan don fita daga zargin al'umma." Daga haka 'yan sanda suka yi gaba da shi, duk da haka 'yan jarida ƙara bin su suke yi suna ƙara jefo masa tambayoyi, amma tuni motar 'yan sandan ta ɗauki hanyar High Court da ke cikin garin Kaduna. Wasu daga cikin 'yan jaridan guda biyu ne suka fara magana da abin ɗaukar maganarsu na kai tsaye wanda ake haskawa a gidan talabishin, inda suke shaidawa masu saurare cewa ga dai amsar da Kaftin Haidar ya bayar, kuma insha Allahu za su ci gaba da bibiyar shari'ar domin kawo musu kanin labaran yadda suke tsimaye. A can gefe guda kuwa kotu ta cika makil, Momi da Sumi da kaka Mamani da Antimami duk suna zaune a layi ɗaya. Yayin da Daɗi da Kaftin Abbas kuma suna kusa da juna, yayin da Kaftin Bala da mahaifinsa Mai Jolere da wasu mutane su ma suna nan a tare. A gaban layuka kuma lauyoyi ne zaune, kowa a shirye yake, Haidar kawai ake jiran shigowarsa. Hatta lauyan su Kaftin Bala mai suna Barista Lawal Larwan shi ma yana layin zaman lauyoyin. Shigowar barista ta fi su ne cikin shigarta na lauyoyi, ta ɗaura wani farin medicated glass a fuskarta, san ba za ka ce ga yanayin da fuskarta ke ciki ba, wato a sake ko kuma a ɗaure. Sam hakan ba ƙaramin haska ta ya sake yi ba. Zama ta ya gaban layin su Momi. Bayan ta je sun yi magana da su Momin, ta kuma mika gaisuwarta ga alkali cikin girmamawa. Zaman ta ke da wuya aka shigo da Kaftin Haidar gami da iza shi gaba zuwa bayan kanta. Wurin tsit yayi na wasu 'yan daƙiƙu, idanun Momi na kan Haidar tana share kwalla, ganin yadda duk ya biya sauya yayi duhu ba kamar yadda ta san shi ba, dan gaba ɗaya ya dawo uwa mara lafiya wanda ya shekara yana jinya babu ci babu sha. Ta yi imani yawan addu'ar ta gare shi ita da sauran 'yan uwa. Allah take roƙo ya amsa musu ko don samun nutsuwar zukatansu. Gani ta yi wani mutum ya miƙe tsaye gami da sake karantowa alƙali ƙarar, kamun daga bisani alƙali shi ma ya buƙaci sanin lauyoyin da suke cikin kes ɗin. Haka lauyan da ke ɓangaren su Kaftin Bala wato Barista Lawal Larwan ya miƙe ya gabatar da kansa ga alƙali. Yana zama ita ma ta fi su ta gabatar da kanta. Kamun nan alkali ya yi musu izinin fara gudanar da aikin nasu. Lauyan su Kaftin Bala wato Barista Lawal Larwan ne ya miƙe gami da risinawa da kansa a sigar girmamawa ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, zan so kotu ta bani damar fuskantar Kaftin Haidar domin gabatar masa da tambayoyi na a gare shi." Alkali ya ce, "Kotu ta baka dama, Barista Lawan." Ya ce, "Na gode ya mai shari'a." Sannan ya matso zuwa ga Haidar ya dube shi tare da furta, "Malam Haidar, shin ko za mu iya sanin dalilin zuwanka gidan Kaftin Bala a sa'ilin da ka tabbatar baya nan?" Cikin wani fusgar numfashi Kaftin Haidar ya ɗago ya dube shi, idanuwansa jajir ya furta, "Ba zuwan kaina ne ya kai ni ba, kirawo ni aka yi naje." Barista Lawan ya ce, "Ba ka da wanda kake hulɗa da shi a gidan baya ga shi abokin naka Kaftin Bala. To wa kenan zai kira ka zuwa gidan nasa?" Girgiza kai yayi tare da furta, "Budurwarsa Fadila ce ta kira ni, wato marigayiyar, da maganar cewa na zo Kaftin Bala na son gani na. To da ka zo ɗin ka gan shi?" "Ban same shi ba a san da na je ɗin." Wani murmushi Barista Lawan yayi ya ce, "Wato da ka je baka same shi ba, sai hakan ya baka damar ƙoƙarin ketawa matar da zai aura haddi saboda tsantsar son zuciya irin taka kenan ko? Ita kuma da ta ki baka haɗin kai sai kai ƙoƙarin ɗauke ta, wato kai kidnapping ɗinta daga gidan domin gudun kada ta tona maka asiri. Shine ka kashe ta, ka saka gawarta a cikin boot ɗin motarka, kana ƙoƙarin fita wajen gari da gawar domin ka samu gurin jefar da ita, aka yi nasarar cafke ka. Ko ba haka aka yi bayan labai Haidar?"
Cikin sauri barista Tafis ta miƙe tsaye gami da furta, "Objection, my lord. Irin waɗannan tsauraran tambayoyi da mai tambaya barista Ruwan yake wanda ake zargi sun yi tsauri da yawa. Sannan kuma ba su kyauta wannan mahallin ba, don zarginsa ake yi ba wai ya aikata ba, don shaidun gani da ido ba su gan shi a take a gun sanda ya aikata kisan ba, kuma ma ai ganin gawa a cikin but ɗin motarsa ba shi ne zai alakanta cewa shi ne makashinta ba, zai iya yiwuwa an saka masa ita ne ba tare da saninsa ba. Da fatan za a dubi ƙorafi na, ya mai girma mai shari'a." Alƙali ya gyara zaman glass ɗinsa sannan ya dubi barista Lawal ya ce, "Ka gyara salon tambayar ka, barista Lawan, don tabbacin tafiyar da aiki yadda ya dace a shari'ance." "Na gode, ya mai shari'a." Abin da Tafis ta sake cewa kenan sanin ta koma mazauninta. Cikin ƙarfin gwiwa barista Lawan ya ce, "Afuwan, ya mai shari'a." Gyaɗa kai alƙali ya yi sannan ya ce, "Za ka iya ci gaba da tambayoyinka." "Na gode, ya mai shari'a." Juyawa ya gun Haidar ya ci gaba da tambayarsa cewa, "Malam Haidar, ko za ka iya faɗa mana dalilin da yasa ita Fadila ɗin ta yi kiranka kamar yadda ka ce a tun farkon fari? Sannan kuma ko da akwai wata ɓoyayyar alaƙa ne tsakaninku da ita marigayiya Fadila wanda kai da ita kuke ɓoye wa abokin naka Kaftin Bala tun asali?" Kaftin Haidar ya kusan 'yan sakanni yana nazari kamun ya dubi barista Lawal ya ce, "Ban san dalilin ta na kira na ba a lokacin, sannan kuma babu wata alaƙa daga gare ni game da ita, bare har na ɓoye wa Kaftin Bala hakan. Iyaka dai ita ɗin tana nuna santa a gare ni domin sautari takan zo gidana ko kuma ofis ɗina da magiyar na sota, amma da yake ni na san ko ita wace ce ga abokina, sannan kuma bata gabana ma, shi yasa kwata-kwata ma ban mai da kai ga ita ba. Gargaɗin da na yi mata na ƙarshe akan kada ta ƙara zuwa inda nake ne. To tana barin gurin a daren ranar ne kuma ta yi min wannan kiran a zuwan Kaftin Bala ke son gani na. Sai dai kuma da na je gidan ban samu kowa a falon nasa ba kamar yadda na yi tunanin zan samu Kaftin Bala ɗin. Sai wata ƙawar Fadila na samu a nan take shaida min cewa Kaftin Bala ɗin yana ciki na shiga. Ni kuma ban sa komai a raina ba, shi yasa kawai na shiga ɗakin, wanda ina shiga na ji an rufo kaina. Ba kowa bace face ita marigayiya Fadilan, wanda a nan take nuna min na amince da buƙatar ta ko kuma ta shaida wa Kaftin Bala na zo domin na yi amfani da ita. Dakatar da shi barista Lawan yayi ce, "Me yasa a lokacin baka yi ƙoƙarin kiran shi Kaftin Bala ɗin ba a waya domin ka shaida masa?" "Babu lokaci ne shi yasa." Abinda Kaftin Haidar ɗin ya ce masa kenan. Gyaɗa kai barista Lawan yayi ya ce, "Kai kuma sai ka amshi buƙatar ta a lokacin ko kuwa? Kuma waye shaidar ka a san da ka tashi zuwa gidan san da ka ce ita Fadila ɗin ta yi kiranka a zuwan Kaftin Haidar Bala?" "Ni ba ni da shaida, don lokacin da na fito zuwa gidan ni kaɗai ne, kuma haka na tafi gidan, sannan kuma babu abin da ya shiga tsakanin mu a gidan ni da ita. Haka na fito na barota, sannan kuma a wan shekare na ji ana cigiyar ta a zuwan ta bata." Barista Lawan ya juya ya duba alƙali ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, abin tambaya a nan shine, shin me yasa da hakan ya faru Kaftin Haidar bai je ya samu Kaftin Bala ya faɗa masa abin da ya faru ba, inda yana da gaskiya kamar yadda yake magana?" "Na gode, ya mai girma mai shari'a." Abin da barista Lawan ya ce kenan kamun ya juya zuwa ga mazauninsa. Zuciyar Kaftin Bala a cike da tunanin maganganun Kaftin Haidar ɗin, wato Fadila ita ce ta jaza komai dama kenan. Tunanin hakan da ya yi bai sa zuciyarsa risinawa ba, sai ma ƙaimi da ta ƙara na burin ganin san bayan Kaftin Haidar ɗin. Alƙali ya ce, "Ko lauyan mai kare wanda ake ƙara zai tofa wani abu a wannan lokacin?" Miƙewa ta fi ta ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani damar gayyato Kaftin Bala a nan domin ina da tambayoyin da zan yi a gare shi." Alƙali ya ce, "Kotu ta baki dama, barista Tafisu." "Na gode, ya mai girma mai shari'a." Abinda Tafisu ta ce kenan tana jiran isowar Kaftin Bala gurin. Tsamko Kaftin Bala ya taso daga inda yake zuwa matsayar masu amsa tambayoyi. Gyara zaman rigar ta yi sanin ta fuskanci Kaftin Bala ta ce, "Malam Bala, ko zan iya sanin dalilin da ya sa za ka ajiye mace a gidan da kake kwana wacce ba muharramarka ba? Har kuma ka yi mata iyaka da kula wasu mazan alhali ita ɗin ba halalinka ba ce?" Shiru Kaftin Bala ya yi, gabansa na faɗuwa don a san da ya taso zuwa gurin da ƙarfin gwiwarsa ya zo, amma lokaci ɗaya ta sare masa ƙwarin gwiwa da tambayar ta guda ɗaya ta gare shi. Bai san san da ya fara in'ina ba, yana so saƙeya yana faɗin ai. Miƙewa barista Lawan ya yi cikin azama ya ce, "Objection, my lord, wannan tambayar bai cancanci ta fito daga bakin mai tambaya ba, domin wannan abin personal life ɗinsa ne, sannan kuma ba wai komai ba ne za a iya bayyanawa a gaban jama'a na tsakanin masoya biyu, don haka babu buƙatar kutso wani bayani cikin wani." Alƙali ya ce, "Ƙorafi ya karɓu, barista Tafisu, sai a kiyaye." "Na gode, ya mai shari'a." Abinda barista Lawan ya ce kenan. "Afuwan, ya mai shari'a," cewar Tafisu. Kamun ta juya ta ƙara fuskantar Bala wanda yake sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta ce, "Ya aka yi har ka bar wayarka a gida har aka samu damar kira da ita?"
Bacin ka san yanayin aikin ku, kowane lokaci za a iya kiran ku on duty. Kai tsaye ya ce, "Na manta ne shi yasa." Ok, to sanda ka dawo gida ka samu marigayiya Fadila a gidan ne? Sannan kuma idan ka same ta, shin ta faɗa maka abokin naka wato Captain Haidar ya zo da zumar keta mata haddi kamar yadda ta furta wa Captain Haidar ɗin za ta faɗa maka muddin bai amince da mummunan bukatanta ba? Kuma idan ta faɗa maka hakan, kai wane mataki ka ɗauka a lokacin? Tuni wata zufa ta fara karyo wa Kaftin Bala a jikinsa ba tare da ya ankara da hakan ba. Don a gaskiya yarinyar nan so take yi yau ta ƙona shi da munanan tambayoyinta, amma babu komai, ko don santa da yake ji a zuciyarsa ba zai bari ya yi felin a wannan kes ɗin ba. Don haka cikin ƙoƙartawa ya buɗe bakinsa da furta, "Eh, a lokacin da na zo gidan na same ta ne cikin wani kalar mummunan yanayi, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga min hankali yayi ba, wanda duk yanda na yi ta faɗa min abin da ya faru a lokacin kasawa ta yi, banda kuka babu abin da take yi, ƙarshe ma wata mummunan zazzafan zazzaɓi ne ya rufe ta, har sai da na kira wani aboki na doctor, to shine ya duba ta yayi mata allura tare da bata magungunan da ta sha, Allah ya sa zazzaɓin ya sauka har ta dawo hayyacinta. To ganin da na ta fara dawowa cikin nutsuwarta sosai, sai ni kuma a nan ne na sake tambayar ta shin menene ya faru da har ya haddasa mata wannan ciwon lokaci ɗaya ba tare kuma da ta kira ni ta gaya min ba tun kamun abin yayi tsamari haka? Dan a gaskiya ni ban kawo komai a cikin raina ba. Na dai fi tunanin cewa ko rashin lafiyar lokaci ɗaya ne, wato ciwon ne ya mamaye ta ya ci ƙarfinta, domin kun san babu yadda Ubangijinmu bai nuna al'amarin ƙarfin ikonsa a koda yaushe ya so. To sai dai kuma buɗar bakinta bata furta komi ba face kuka da ta sake fashewa da shi, tana faɗa min ga abin da Kaftin Haidar ya zo har gida da nufin aikata mata bayan ya yi mata waya da wata unknown number, ya tambaye ta Kaftin Bala baya nan, ta ba shi amsa da eh, bana nan. Ta ci gaba da cewa kwatsam sai ta gan shi a gidan ya faɗo mata, dan ba sosai suka yi kamin ya samu buƙatarsa ta biya, wato ya yi rafin ɗinta. Ya kuma shaida mata cewa muddin ta kuskura na gane wata alama da ya aikata mata hakan, to shine ajalinta, domin zai sa ido a kanta ɓoye a cikin gidan tun a lokacin. Kaftin Bala na zuwa nan ya fara matsar kwarla da hankacif ɗinsa yana kuka, ya ci gaba da furta, "Allah ya ji kanki Fadila," sannan ya ci gaba da faɗin, "A wan shekarar ranar ne kuma na neme ta na rasa, wanda babu kalar cigiyar da ba mu yi ba, amma ba mu same ta ba. Sai gashi da yake Allah na bayan wanda aka zalunta, sai gashi asirinsa ya tonu, an damƙe shi da gawar Fadila." Ya ƙara shi maganar yana mai ƙara faddo ƙwalla. Wani irin kallo barsa ta fis ta juya tana jifan Kaftin Haidar da shi, wanda shi kuma girgiza mata kai kawai ya iya yi cikin galabaita da sake sagewar gwiwa jin irin mugun ƙaryan da Kaftin Bala ke take towa. Yayin da Sara da ke can cikin mutanen da ke zaune a cikin court take kallon Kaftin Bala gami da jinjinawa makircinsa da yake sake shukawa a yanzu kuma, ɗauke idanuwan da ta fi su ta yi akan Haidar cikin sabon wani jin zafinsa a ranta. Maido da dubanta ga Kaftin Bala ta yi, shi ma shiru ta yi tana wani nazari. Alƙali ne ya yi magana da faɗin, shin ko barista ta fi su ta gama tambayoyinta ga Kaftin Bala koko da saura? Ɗan rusanawa ta yi ta ce, "Eh ya mai shari'a, amma a yanzu ina da tambaya ta ƙarshe a gurin Kaftin Bala." Alƙali ya ce, "An baki dama." "Na gode ya mai shari'a." Abin da ta ce kenan tana mai sake fuskantar Kaftin Bala ta ce, "To Malam Bala, shin ko za ka iya gayyato mana doctor ɗin ya zo nan domin mu ƙara jin tabbaci daga bakinsa na cewar da kai shine ka je ka kira ya duba marigayiya a lokacin?" Nan da nan gaban Kaftin Bala ya amsa har ya fara tunanin tabbas doctor yana gurin nan, amma kuma ai kwata-kwata bai san da wannan plan ɗin ba. Yanzu yaya kenan? Tunda babu damar maganar sirri a gaban kotu, bari ya yi masa. Katsai masa tunani tai da faɗin, "Kotu na sauraron ka Malam Bala." Cikin sanyin jiki Kaftin Bala ya ce, "Eh, yana kusa." Alƙali ya ɗago kansa daga rubutun da yake ya buɗe baki yana furta, "Idan Dr. Laba yana nan ya iso domin amsa tambayoyinsa ga kotu." Tsab Dr. Laba kuwa ya taso daga mazauninsa ya maye inda Kaftin Bala ya fito. Bayan ya yi wa Dr. Labo ɗin wani shu'umin kallo, wani take Dr. Labo ya san manufar kallon nasa gare shi. Don haka yana gama tsayuwa gunda aka tanadar wa ma'ansan tambayoyi, Tafis ta ce, "Dr. Labo, kai ne ka je ka duba marigayiya Fadila a ranar da abin ya faru?" Gyara tsayuwarsa Dr. Labo ya farta, "Eh, tabbas ni ne na je na duba ta, na yi mata allura tare da bata magunguna kala biyu kamar dai yadda Amini na Bala ya sanar a yanzu." "To ko shin a yanzu za mu iya sanin nau'ikan sunayen magungunan da ka bata a lokacin?" "Eh, da yake yawancin magungunan a cikin allura na yi mata su, shi yasa kawai na bar mata Panadol Extra da Amoxil." "To kamar sau nawa ne ka bata umarnin shan magungunan a wuni ko a rana?" "Eh, sau biyu ne a rana da kuma dare."
Dan wanda na bata ma tun a nan gabana ta balle ta fara shan su. Murmushi ta fi su ta yi, ta juyo ta dubi alkali ta ce, ya mai shari'a, domin ƙara ƙarfafa mana gwiwar mu na tabbacin gaskiyar abin da Dr. Labo ya shaida mana, muna so Kaftin Bala ya je ya kawo mana maganin da marigayiya ta fara sha, wato bibbiyu a kowane sachet ɗaya. Kun ga kuwa samun ƙarin shan magani ko kuma aka san rashin sha kamar yadda doctor ya furta, shi ma zai zama abin ƙara tabbatarwa kenan. Tunda za mu ga a kowane sachet na maganin bibbiyu aka sha, saboda a yanda bayanai ke nunawa a bakin Kaftin Bala, kun ga kenan tunda duku-dukun safiya aka ɗauke marigayiya Fadila ba tare da lokacin shan maganin ta yayi ba. Wannan shine bayani na, nagode ya mai shari'a. Tsuru-tsuru Dr. Labo yayi bayan ya koma mazauninsa. Zuciyarsa na masa gargaɗin kada fa ka je ka rubuta kanka Labo akan lamarin da baka san yanda yake ba. Kai kuma ka tashi ka yi masa hawan ƙawara, ka bi sannu dai, musamman wannan babban kes haka na kisan kai. Alƙali da kansa ya sake gayyato Kaftin Bala inda yake amsa tambayoyi da furta, za mu je hutun rabin awa. Kaftin Bala kuma za mu haɗa ka da 'yan sanda biyu, ku je har gidan naka ku ɗauko mana maganin da aka bawa marigayiya domin ya zama shaidar ƙara gaskata gaskiyar maganar ku. Domin komi da hujja ake yin sa. Shiru Kaftin Bala yayi, zuciyarsa na masa lugudan bugawa. Wannan muguwar yarinyar ko? Wato kalmar nan ta Bahaushe na in baka iya kama ɓarawo ba to shi zai kama ka. Yanzu shi ina fiddo wasu magunguna. Shi da ma ko ƙwayar magani ba shi da ita a cikin gidansa, don haka cikin sadda murya ya ce, ai wallahi ranka shi daɗe, ina ga har da magungunan aka sace ta a lokacin da yake suna cikin jakarta shi yasa. Duban tafisa alƙali ya ce, to barista, kin ji amsar da Kaftin Bala ya bayar, ko kina da ta cewa kuma? Girgiza kai ta yi gami da furta, a'a, na gode ya mai girma mai shari'a. Abin da furta kenan bayan ta miƙe tsaye kamin ta koma mazauninta. Alƙali ya sake furta, ko lauyan masu ƙara na da abin sake faɗa? Miƙewa barista Lawan yayi ce, babu ya mai shari'a, ina da roƙon kotu da ta ƙara bamu lokaci domin sake gudanar da binciko gaskiyar al'amari. Na gode ya mai shari'a. Alƙali bai ce komai ba sai da ida rubuce-rubucen da yake yi, sannan ya ɗago ya ce, sakamakon hujjojin da kowane ɓangare biyu suka kawo kuma suka sake buƙatar a basu lokaci domin ƙara samun hujjoji, to wannan kotu mai adalci ta ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa 17 ga watan Fabrairun da muke ciki, ba tare da an yarda da ba da belin Kaftin Haidar ba. Yana kawowa nan ya bubbuga 'yar gudumar nan tasu, sauran mutanen gun suka miƙe tsaye gami da furta kotu. Haka aka firfito waje. Suna gani aka wuce da Haidar gidan kaso, wanda hakan ba ƙaramin sake raunana zuciyar family din nasa yayi ba, musamman Sumi da kaka Mamani da Minat da suke kuka ka sharban, yayin da a can gefe kuma Tafis ce da Sara tsaye suna magana, inda Tafis ke cewa, dama na gayyato ki ne a zaman farko na shari'ar nan don ki ga yadda abubuwan suke. Ina fatan za ki kasance cikin shiri a zama na biyu. Gyaɗa kai Sara ta yi tana mai goge ‘yar ƙwallonta, don har ga Allah ji take uwa ta faɗi gaskiya, ko don ganin ta fadda Haidar a wannan hali da taimakon Allah da taimakon CCTV da Kaftin Bala ya liƙa a gidansa don nuna shige da ficen kowane motsi na Fadila ɗin. A tun farkon zuwan ta gidan ya dasa ta ba tare da ita Fadilan ta san yayi hakan ba, wanda ita kaɗai Saran ya faɗa wa hakan sanda ya zo gidanta ya kwana a wani lokaci. To a yanzu ta san babu ta yanda za a yi ta iya samun ranar da ta je gidan nasa bare har ta ɗauko wannan CCTV kamera ɗin, wacce ta tabbatar komai yana cikinta domin ya saita ta ne tun daga farkon shigowa gidan nasa har kawo ƙuryar ɗaki na kowane ɗaki da ke cikin gidan, ba wai iya falo kaɗai ba, hatta ban ɗaki sai da ya saita ta saboda tsabar bala'i irin na Kaftin Bala. Taɓo da Tafisu ta yi ne yasa ta yi firgigi ta dube ta. Akwai wani abu ne Sara? Abin da Tafisu ta faɗa kenan tana mai sake kallon Sara sosai. Cikin sauri Sara ta girgiza kai tana furta, no barista Tafisu, babu komai. Dan murmushi Tafisu ta yi ta ce, okay, mu je sai na sauke ki a gida ko? Hakan ko suka shiga motar ta suka wuce. Da yake Kaftin Abbas da su Dadi su har sun yi gaba a cikin motocinsu. Sai dai dukkan abin da ke wakana tsakanin Tafisu da Sara, Kaftin Bala na kallon su a lokacin da suke zaune a cikin motarsa, shi da Kaftin Labo da kuma barista Lawan. Wani abu ne ya ɗarsa a zuciyar Kaftin Bala, haka kawai ya ji bai yarda da maganar da Tafisa da Sara suke yi ba. Sosai ya ƙara jin tsanar Sara a cikin zuciyarsa. Don tun da abin nan ya faru, gani yake yi uwa ita ce ta tura Fadila shiga Kaftin Haidar domin ta same shi ita. Wata zuciyar ta ce masa, to me yasa zaka tsarguma tunda ka san cewa duk duniya babu wanda ya san kai ne kai kisan? Wata 'yar dariya ya saki tare da furtawa zuciyarsa, duk da haka dai Sara, muddin na fahimci abin da kuke kullawa ke da barista ɗin nan wanda ya shafe ni ne, wallahi sai na yi maganin ku, domin zan iya cire batun santa a zuciyata na batar da ku gaba ɗayan ku. Domin mata sharrin ku bala'i ne, duk inda kake zaton su sun wuce haka. Barista Lawan, ina so ka ƙara zage damtse a kes ɗin nan, don gaskiya idan ba mu yi da gaske ba, yarinyar nan barista ta fi su za ta kayar da mu ƙasa warwas ga take-taken ta kam. Zan ƙara baka wasu hujjoji na sosai idan mun zauna gobe. Kaga kenan sai ka ƙara nazari a kansu kafin sake komawar mu kotu. Murmushi barista Lawan yayi ce, baka da matsala Kaftin Bala, ai dole mu ne da nasara, ka bar jin kodar ɗarma a jikinka dan na tabbatar maka mu ne ke da nasara. Murmushin jin daɗi Kaftin Bala ya tare da buɗe akwatin motarsa ya zaro rafar kuɗi yan ɗari ɗari ya bawa barista tare da furta, ka dai ƙara buɗe wuta a kes ɗin nan da ƙwazonka, abin da nake buƙata kenan. Wannan kuɗin da na baka a so mun taɓa ne muddin muka yi nasara a shari'ar nan. Ai kada ka damu yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, komai zai zo ƙarshe a zama na biyun da za a zartar insha Allah. Good, abin da Kaftin Bala ya furta kenan yana sakin wani shomin murmushi gami da shafa gemunsa uwa ɗan bunsuru. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce